Yunƙurin ɗaukaka ƙara shi ne martani na gaggawa da ɓangaren tsohon gwamna Matawalle ke nazari a kan watsi da buƙatar shi ta a soke zaɓen gwamnan jihar Zamfara ko kuma a bashi nasara da kotun tribunal mai sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi. A hukuncin da ta sanar, mai shari'a Cordelia Ogadi ta kori dukkanin ƙorafe-ƙorafen ɓangaren tsohon gwamna, inda ta tabbatar da sahihancin zaɓen da aka yi wa Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP. Anas Abdullahi Kaura wani na hannun damar Bello Matawalle ne, ya ce hukuncin bai sare musu gwiwa ba a ƙoƙarin da suke yi na ganin Bello Matawallen Maradun ya dawo kujerarsa ta gwamna da suke zargin an murɗe an baiwa gwamna mai ci.
Ba bakon al'amari ba ne kuma ba abu ba ne ta da hankali. Duk ɗan jam'iyyar APC ya kwantar da hankali ne, wannan ba wani abu ba ne. Insha Allah muke da nasara. Saboda in zaka tuna, shi matakin shari'a na harkar zaɓe mataki uku ne: akwai kotun tribunal, akwai court of appeal, akwai Supreme Court. Sannan kuma ba wai gare mu farau ba, ta haru a Zamfaran ma lokacin Kabiru Marafa ya sa ƙara, a lokacin sai an ka tabbatar ma da Abdulaziz Yari. Kabiru Marafa ya yi appeal, ya je abin da na court of appeal, court of appeal ta sa set aside. Sannan kuma shi Abdulaziz ya daga ƙara je Supreme Court, Supreme Court tabba Matawalle. To wannan ba bakon al'amari ba ne, insha Allah muke da nasara. Akwai mataki uku, in ba a yi maka adalci ba ga guda, ka je guda har aka yi final. In Allah da muke da nasara insha Allah.
Da ratar ƙuri'u kimanin 65,750 ne dai hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana Dr. Dauda Lawal Dare, inda ta ce ya kayar da tsohon gwamna Matawalle a zaɓen da aka gudanar a watan Maris, inda Dauda Dare ya samu ƙuri'u 377,726, yayin da tsohon gwamna Matawalle wanda ya yi wa jam'iyyar APC takara ya samu kimanin ƙuri'u 311,976. To sai dai tsohon gwamnan ya yi zargin an yi amfani da sojoji a wancan lokacin domin tafka maguɗi tare da tsorata magoya bayansa. Amma duk da haka ɓangaren Dauda Lawal Dare ta hannun babban mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Mustapha Jafaru ya ce yana baiwa tsohon gwamna shawara da ya daina ɓata lokacinsa ya rungumi ƙaddara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi ma Allah godiya a ɓangaren mu a gwamnatance ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, da Allah ya tabbatar da gaskiya ga ɗibgaggun waɗanda ba su san annabi ya fako ba, ba kuma su yarda da hukuncin Allah ba. Wannan al'amari mu gare mu alhamdulillah, Allah ya ƙara bayyanar da gaskiya ga waɗanda watakila ko dai sun ganta ba su yarda da ita ba ko kuma ba su yarda da ita gaskiya ba ce, to yau ta tabbata gare su ga ra'ayoyin aini sun gani a gaban kotu.
Kotu ta ba da dama cewa ɓangaren Matawalle suna iya ɗaukaka ƙara, ba ku da wani shakku dangane da wannan ɗaukaka ƙara?
Wallahi tallahi babu shakku ko misƙala zarratin dangane da duk ƙarar da za su ɗaukaka. To wannan duk abubuwa ne da ke bayyana da cewa al'amari ne na rashin yarda da hukuncin Allah. Jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara sun yarda da Allah, sun yarda da Dr. Dauda Lawal, kuma sun zuba mashi ƙuri'u zunzurutu. Ba a son mutanen da shekaru 24 ba su barkata ma jama'a jihar Zamfara komai ba. Jama'a jihar Zamfara sun gaji da su. Kuma sun gwada musu ta hanyar jefa ƙuri'a, amma ba su yarda da annabi ya faku ba, ba su yarda da waɗannan abubuwa ba. Suka kwasa rima-rima suka je kotu, ga an kwaso kunya. Mu ba mu da wata shakku akan abin da kotu ta yi mu, alhamdulillah mun gamsu.
Duka a cikin hukuncin kotun ta ci tarar Bello Matawalle kuɗi naira 500,000 da ta ce ya biya Dauda Lawal Dare bisa ɓata masa lokaci da ya yi. Wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara sun shaida wa DW Hausa yadda suka ji da wannan hukuncin na kotun tribunal.
Wannan abu ne wanda yake nuna cewa lalle tabbas har yanzu Najeriya demokuraɗiyya tana aiki, kuma lalle zarge-zargen da mutane suke da shi game da abin da ya shafi kotuttuka, lalle tabbas kotu tana yin aikin da ya kamata. Domin wannan nasara da mai daraja gwamna ya samu Dr. Dauda Lawal Dare a shari'a yau da aka gudanar a Sokoto ba nasara ce tashi kawai ba, nasara ce ta demokuraɗiyya, kuma nasara ce ta mutanen da suka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Babu abin da za mu yi sai dai mu ci gaba da ƙara gode ma Allah subhanahu wataala, kuma mu ci gaba da kyakkyawan addu'o'i da kyakkyawan fata ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare akan ƙudurora da ya sa gaba na alkhairi. Allah ka taimake shi. Kuma muna da yaƙinin cewa duk inda za a taya akan wannan shari'a, ko da za a koma Supreme Court, insha Allah abin da aka yi a Sokoto shine za a yi yanzu, domin gaskiya ce ta yi aikinta.
Duk wanda ya shiga shari'a dama yana shiga da zuciya biyu, ko nasara ko akasinta. Illa ba shine abun dubawa ba. Jihar Zamfara 2019 an yi irin haka. Tribunal ta tabbatar da zaɓen da an kama kogunan Gusau An ka je appeal court ta tabbata, amma Supreme Court ana sora kwana 4 rantsawa ta watsar da shi. To da ikon Allah wannan abu ba zai sa mu sai in yi a gwiwa ba. Muna goyon bayan jam'iyyar APC 100% da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da sauran jagororin jam'iyyar APC zuwa ɗaukaka ƙara. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara a mataki na gaba.
Bayan waɗannan ra'ayoyi mabambanta na al'ummar jihar Zamfara, wani na hannun damar tsohon gwamna Bello Matawalle, Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, inda ya ce ɓangaren Matawalle ba wai suna hasada da nasarar wani ba ne, illa iyaka suna bin haƙƙinsu.
Harkar shari'a neman haƙƙi ne, kuma gwagwarmaya ita ba a barinta sai inda aka kai ƙarshe. Ina tabbatar maka da gwamnatin jam'iyyar APC za ta ci gaba da gwagwarmaya, ba za ta tsaya ba. Wannan ba zai sa mu ja da baya ba, kuma ka sani da cewa wannan abu sabon abu ne, sababbe ne. Ai dama ba ƙiyayya ake yi ba, neman haƙƙi ne, kuma daidai kake ka nemi haƙƙinka. Don haka jam'iyyar APC za ta matsa ƙaimi kuma za ta yi appeal daga nan har kotun Allah ya isa za a je, wanda duk Allah ya ba kuma dole a tattara a haƙura. So ba wani abu ne na tashin hankali ba, na ƙiyayya ko na masifa, a'a, magana ce ta neman haƙƙi kawai.
Lauyan ɓangaren tsohon gwamna Matawalle ya ce zai saurari umarni na matakin ɗaukaka ƙara daga mai gidansa. Su kuwa lauyoyin hukumar zaɓe ta INEC da na gwamna Dauda Dare sun ce dama sun tsammaci hukunci makamancin wannan. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.